Mu yi ƙoƙari muna kiyayewa. Kuma nakan yawan jawo hankali a matsayinmu na wanda ba mu san tsaro ba, kuma mu ba jami'an tsaro ba, idan manya suna magana ta ilimi tsakaninsu, ya kamata mu ja baki mu ne, mu yi shiru, mu yi addu'a Allah ya sa warware lafiya. Ko ba haka ba? Yawwa, dan ba mu san abin ba. Amma kaga jarabawa da Allah ya mana mu a nan yankin Najeriya, wai wanda zai magana da yawun mu shine Rara. Rara mawaki. Wannan ba abin dariya ba ne, jan matsala ce. Rara ɗin nan ana shakka an yaye firamare, an ya Rara yayi sakandare, shakka ake, ba wanda yake da tabbas. A ce yadda muke da janarori retired, inspector general na police retired, manya-manyan masana tsaro da suka riƙe manyan wurare a tsaro, wai kai mai gidan jarida duk ba za ka yi hira da su ba. Zargin da shugaban ƙasar Nijar ya yi, Brigadier General Abdulrahman Tchiani, ya yi zargi ne akan matsalar tsaro, ko ba haka ba? Da ya shafi tsaro ana haɗa kai za a yi kaza, za a yi kaza. To in za a yi magana a mai da martani, don Allah wa ya kamata a ce ga wani tsohon janar, ko ba haka ba? Ko ga wani tsohon shugaban 'yan sanda, ko ga wani tsohon shugaban NIA, ko ga wani tsohon shugaban DSS, ko ga wani tsohon masanin tsaro, amma duk ba su yi magana ba sai Rara, wanda shi Rara ba a san inda ya sa gaba ba. Shi dai ba ɗan firamare ba, ba ɗan sakandare ba, bare magana jami'a ba magana. Jama'a, ko kuna fahimta? Kuma sannan yanzu don Allah me zai hana mutanen Nijar su ta zagin Rara? Shugaban ƙasa fa ake magana, wanda ya shiga soja har ya kai muƙamin general, sannan ya kai da ƙasarsa, ya riƙe ƙasar, shine shugabanta a yau. Wai ka zo ka kafa kyamara kana cewa wai ka ba shi kwana 20 ya sauka. Don Allah ka ji irin wannan wauta. Kwana 20. Kai malam, ko matarka ce ba a komi za ka bata kwana 20 ba. Matarka da ke ƙarƙashinka, akwai abin da in ka bata kwana 20 ba ta gama shi. Amma saboda reni, wai ya ba shi kwana 20 ya sauka. To idan kwana 20 ɗin ta yi ba sauka ba, mai Rara zai yi? Shi ma yana da sojoji ne zai kai hari koko? Eh, yani me ya samu hankalinka? To wannan ya gwada ma a ƙasar ana da matsala. Da ba zai samu wannan gurbin ba. Ana ganewa? Ƙasar ba doka. A wayi gari mutumin da bai san komai game da tsaro ba, kuma shi ba gwamnati ba ne, ko ta ina kawai mawaƙi ne wanda ya bashi kuɗi ya mai waƙa. Ai na ga iyakan magana kenan. I mai waƙa. Don haka wallahi ƴan uwa, dole sai mun shiga hankalinmu. Allah muke roƙo subhanahu wataala da ya gyara zuciyarmu. Kuma wallahi jama'a, mu riƙa sanin cewa haƙƙi haƙƙi ne. Akwai abin da ya shafe ka, akwai abin da bai shafe ka ba. Manzon mu Annabi Muhammad.
Ai mana. To malam, in ba jahilci ba, da lokacin kiyama ta zo, ina mawaki zai kalli wani shugaban ƙasa a Nijar ya ce kafin in zo ka sauka? Shi wannan mawaƙin babu boko, ba addini, bai yi karatun boko, bai yi karatun addini ba. Ana cikin rikici, ana ta ƙoƙarin a kwantar da tarzoma, kawai sai ya ce kai, billahi lazi ko ka sauka daga kan mulkin nan ko kuma ina nan zuwa. Har da ba da awanni ba na baka kwana. Kuma a Najeriya su suke directing ɗinmu. Idan matsalar tsaro ta taso, su za su yi jawabi, su mana jawabi. Ba boko ba arabi. Wannan lamarin yan boko za su yi jawabi ko tunda sun karanta kila ga yadda ake yi, ga yadda ake. Malaman addini su yi jawabi ko ga yadda za a ji tsoron Allah ga to su waɗannan ba bokon ba addini, kawai wai waƙa suka iya. To su ne za su gaya wa 'yan ƙasa ga direction. Idan an zo zaɓe su ce ga wanda muke so ku zaɓa, kuma ka bi ka ce to yayi daidai. To in ba tashin kiyama ne ya zo ba, yaushe ake wannan? Shekarun baya ba a wannan. Shekarun baya irin wayannan mutanen ai ba a sa su a lissafi ko a unguwa. Amma yanzu a ƙasa suna cikin lissafin manyan mutane ko? Eh? Duk bayyana irin wayannan alama ce tawa tashin kiyama. Su ne za su ba da direction. Yanzu ƙarfin sautin mutumin nan ya fi ta wasu manyan malamai a ƙasar nan. Haka in zai magana wa shugabanni za su iya jin maganarsa. Ni na ji lokacin da ya taɓa cewa gwamnan Kaduna mutumina ne, na san in na mai magana zai ji.
Kai wani malami ne zai fito ya wannan magana? Ya ce gwamnan Kaduna mutumina ne, in na mai magana zai ji. Amma mawaƙi ba boko ba arabi ya ce ni na san shi, in na mai magana zai ji. In ba duniya ta zo ƙarshe ba za a yi wannan nan. A ce wannan mutane, a ba ka da karatun addini ko dan bokon ka a girmama ka ko? In ba bokon ko dan addini, to su wannan ba ɗaya ƙwaman biyu. Kawai abin da suke shi ne suka ɗan yi waƙa su ta gula, sai su yabo wani su ce yayi a zaɓe shi kenan. To su ne za su ce suna direction ne, an ba su su yi director ɗinku da limamanku da malamanku, su ne za su faɗa muku ga abin da za a yi. To kaga ko an zo bakin boda, Allah ya kiyaye. Saboda haka kaga yanzu ashe tashin kiyaman nan tana nan bakin boda, cewa la taqumu sa illa ala ashrarin nas. Manzo Allah ya ce daga cikin alama ma da za ku gane kiyama ba za ta tashi ba sai akan mutanen banza. Shine kamar yadda na sha faɗa, kullum mutanen kirki raguwa suke, kuma kullum imanin mu ƙasa yake, kuma kullum bin Allah mu, kishin addinin mu yana ƙarawa, yana ƙara yin baya ne. A jiya da wanda kake ganin shi yana iya faɗa akan addini, yanzu ba zai iya ba. Saboda kasantuwan dama a cikin tsarin da annabi ya faɗa, daga cikin abin da annabi ya sani cikin ilimin gaibi da Allah ya sanar da shi, shine kiyama zai zo mutane kirki za su yi ta mutuwa ne, sai ya zama mutanen banza za su yi ta tasiri, sai ya zama ba za a iya maye gurbin wa'annan mutanen kirkin ba. Ko a kujeran malinta ne aka ce maka ga malami yana ƙoƙarin wa, to wanda in aka ce baya nan, akwai wanda wani in ya zo bai iya wa. Ka duba Albani Zaria, Allah ya masa rahama, har yau ba a mai da wani a kujeransa ba. Kai har goma goma ma Malam Jafar ma ya dan samu yan magada magada, amma Albani Zaria jarabawa da Allah ya masa kenan, har yau ba a mayar da cikakkun mutane wanda suke da irin manufa irin tasa ba, suke tsaye irin tsayuwarsa ba. Har yau a Zaria, tunda malam ya mutu, tsit kake ji a Zaria. Kuma suna nan, ba wai ba malam ba ne, suna nan, amma ba za su iya abin da shi zai yi ba. Wannan ita ce babban masifa da ke samun duniya a sadda Allah ya ɗauke wasu mutanen kirki. Yanzu Najeriya da ta fada masifa yanzu akwai a malaman da Allah ya ɗauke mana, in mutane biyu suka yi magana daidai take da duk malaman Najeriya su yi magana, kuma aji kuma a tsorata. Amma yanzu sai duk malaman Najeriya su haɗu su yi magana a ƙi sauraron su. Sai kan tambaya mai dalili, saboda malaman ne yanzu ba kamar na jiya ba ne. Kun bayyanta? Yanzu issue na tax reform da ake ta magana shugaban ƙasa ya ji, wallahi malam in a lokacin su malam Jafar ne bala'i ma ko ya ishe shi. Ila lokacin sa Albani, shi yasa kaga duk lokacin da election da ya kusa, malam Jafar lokacin election Obasanjo ne ko 2007 Yar'adua zai hau, aka kashe malam Jafar saboda a kawo tarnaki da harziki. Albani lokacin ana dab da election 2015, saboda karsa kawo matsala a zaɓen wa 2015, aka kawar da Albani. Saboda lokacin ba wanda ya tsaya tsayin daka cikin malamai don ganin sai an yi Buhari a lokacin kamar wa Albani Zaria. To tun da aka kawar da Malam Jafar a Kano, ga ya mun waye kamar Malam Jafar a Kano yanzu? Allah ya babu. Ba ina magana ilimin ba ba. Ilimi kan akwai wanda suka kera suka ninka suka shanye, akwai su. Amma a tsayuwa a gaskiyan da faɗan gaskiyan da tsage ta waye kamar shi? Sai dai masu kwatantawa. A zariyan ba babu, sai dai masu kwatantawa. Ba wai muna kushe ƙoƙarin wasu ba ne, amma muna faɗan cewa wa'annan ba za su yi kamar wa'ancan ba. Ba don kuma sai da kasantuwa cewa ka'idar da annabi ya ce mutanen kirki za su yi ta tafiya, za a ɗauke ilimi da ɗauke malamai, sai ya zama waɗanda za su mai gurbin su ba za su yi abin da za su yi ba. Dr. Ahmad Bamba, Allah ya masa rahama, tun da ya rasu waye a kujeransa? Yana iya kamansa? Bai iya. To saboda haka mutanen banza su za su waye gari suke jagorancin wa duniya, suke ɗakin over. A to ko unguwa ka duba mana, ka za ka yi nazari a unguwan da kake zaune, mutanen banza suka fiya ko mutanen kirki? Sai ka ba wa kanka ansa. Haka ne? Da nan da gidan ƙwallo ina muka fi yawa?
Wannan kaga physical example ne. Can ko nan? Nan kaga ba sai an biya kuɗi ba, can kuma sai an wa? Allahu akbar. To daga nan zaka fara lissafin kiyama ya zo kenan. Shine mutanen banza za su yi ta karuwa, mutanen kirki za su yi ta wa? Raguwa. To zai ka fara lissafin tattara ina kai naka.